Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Ya ɗaga ƙyallen da abincin yake kai ya watso min a jikina. Cikin rashin mutunci ya ce, "Waye zai ci wannan baƙin abincin? Ko an gaya miki kowa ma jaki ne kamar ki? Da Allah malama, matsa ki bawa mutane guri." Cikin tsawa da hayaniya yake maganar har yana dukan dining table ɗin da hannunsa.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon farawa lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 15. Cikin wani irin yanayi na ƙunar zuci nake kallonsa, kafin na kalli jikina gaba ɗaya. Gaban rigata ya ɓaci da miyar, har wajen gefen fuskata shi ma ya sami rabansa. Idona na ji ya ciko da ruwa tamkar zan yi kuka. Wane irin wulaƙanci ne wannan mutumin da cin mutunci yake yi min? Dan ne damuwata na yi kana na kalle shi yana huci tamkar wanda aka yi wa wani gagarumin laifi. Na ce, "Ranka shi daɗe, kai ne ka buƙaci na yi maka tuwo. Ni kuma sai na yi tunanin tuƙa tuwon dawa domin na ga shi ma abin marmari ne. Ina tunanin zai fi maka daɗi a kan sauran tuwon. To don me za ka wulaƙanta ni ka wulaƙanta abinci, abin da kai babu kyau? Akwai sauran mutane da dama da suke neman abin da za su kai bakinsu. Kai ka samu kana watsarwa, hakan da ka yi bai dace ba." Cike da jarumta nake wannan magana, gani ne yana yi min wani kallon ƙasƙanci da wulaƙanci kafin daga bisani ya tattaro yawun bakinsa ya watsa min a fuskata. Cikin isgilanci ya ce, "Ki ɓace min a gurin nan, na daina ganin wannan baƙar fuskar taki a idanuna." Takaici kamar ya kashe ni, na sanya hannu na goge yawun da ya tofa min a kan fuskata. Na ɗaga baki zan yi magana, hannu ya ɗaga min alamun baya buƙatar ya ji abin da zan ce. Ban yi shiru ba saboda na riga na ƙudiri aniya a kansa kuma na ɗauki niyyar cewa sai na faɗi abin da yake zuciyata. Na ce masa, "Kana yawan kushe halittar Allah. Shin wai mai baƙin mutum yi wa mutane ne da suke ƙyamarsa? Kada ka manta, baƙin yadi ne aka yi wa ɗakin Allah ado da shi. Idan ka manta kuma in tuna maka, da baƙin mutum da farin mutum gaba ɗaya Allah ne ya halicce su. Kuma bai fifita wani akan wani ba. Duk ɗaya suke a gurinsa, wanda ya fi kyautata masa shine mafi kusanci da shi. Amma kun ɗauki karan tsana kun ɗora wa baƙar halitta. Wannan yana nuni da cewa kuna nuna wa Allah Maɗaukakin Sarki bai iya halitta ba." Miƙewa yana nuna min hanyar fita da hannunsa. Girgiza kaina kawai na yi na bar gurin, zuciyata tana ta farfasa. Gaba ɗaya ɗabi'arsa ba ta da kyau. Girman kai gami da izza munanan ayyuka ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki baya so. Gashi yana da ilimi daidai gwargwado. Ya san abubuwan da yake aikatawa munanan ayyuka ne kuma ba su da kyau. Amma saboda shaiɗan ya riga ya gama yi masa fitsari a ka, kullum ɗaukar kansa yake a matsayin wata tsiya ne shi, alhali kuma a gurin Allah shi ba komai ba ne. To ko da na shiga gurinmu kai tsaye ruwa na ɗiba na zuba a bokiti na shiga banɗaki domin na wanke jikina. Na san idan na shiga ɗaki a haka, iyayena suka ga jikina a ɓace za su tambaye ni dalili. Wannan dalili ne ya sa na yi wannan dabarar. Bayan na yi wanka, zanin kamfalar na ɗauro a ƙirjina, na yafa ɗan kwalina a jikina. Na fito ina tsaka da ɗaura alwala. Tambaya ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Haba, ni tun ɗazu nake jin motsi, na ce bari dai na fito na gani, ashe ke ce." Tana kallon fuskata take faɗin maganar. Na yi ƙoƙarin kawar da damuwar da take damuna. Na ce mata ai ina shigowa ban ɗaki na shiga domin na yi wanka ko jikina ya warware, na sami sauƙin gajiyar da take damuna.
Tambaya ta ce, ai kuwa kam, wannan uban wanki da kika sha, ai dole ne jikinki ya yi miki tsami. Amma me yasa baki dafa ruwan zafi ba kin yi wanka da ruwan ɗumi? Me yasa kika yi amfani da ruwan sanyi? Ina ganin da da ruwan zafin kika yi amfani sai kin fi jin daɗin jikinki. Na ce mata ni ma sai da na fara wankan na yi wannan tunanin. Tambaya kicin ta nufa kai tsaye ta ajiye kwanukan abincin da yake hannunta. Ni kuma bayan na gama ɗaura alwala ɗakin na nufa. Na je na tarar da babana a zaune a kan darduma yana lazimi. Sannu na yi masa na shiga cikin ƙuryar ɗaki domin na kintsa jikina. Irin dai kayan da suke jikina su na sake mayarwa. Na fito da hijabi a wuyana domin na tada sallah. Darduma na ɗauka na shimfiɗa na tayar da sallah. Ina tsaka da sallar Tambaya ta shigo da silba mai murfi a hannunta ta ajiye kusa da ni tare da faɗin, "Idan kin idar da sallar ga abincin ki nan." Ƙuryar ɗakin ta shige domin gabatar da tata sallar. Bayan na idar da sallar na jima hannuna a sama ina roƙon Allah Ubangiji ya bani ikon cin jarabawar da ya ɗora min. Sannan kuma na rufe addu'ar da Ubangiji Allah ya kare ni daga sharrin masu sharri. Shafawa na yi a saman fuskata bayan na idar da addu'ar. Na juyo ina ƙoƙarin cire hijabin jikina. Sai na ga babana yana shafe fuskarsa da dukkanin tafikan hannuwansa. Wannan ne ya nuna min cewa addu'a yake shafawa a fuskar tasa. Murmushi ne ya ɗauke a kan fuskata na ce masa, "Baba, barka da dare." Shi ma ɗauke da murmushin a fuskarsa ya amsa min, "Barkanki dai ‘yar albarka." Na juyo na ɗauki turbar da take kusa da ni na buɗe tare da faɗin, "Na so na dawo da wuri mu ci abinci tare na sami albarka. Na san cin abincinmu tare yana sawa na iya samun tabaraki." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Na ci abinci tun ɗazu Sumayya, amma kawo na sa miki albarka." Da sauri na miƙa masa silbar abincin ina murmushi. Bismillah ya sanya hannunsa ya ɗabi da fadukar shinkafar da take cikin silbar abincin. A bakinsa ya zuba abincin yana taunawa tare da faɗin, "To gashi nan na sa miki albarka." Silbar abincin na janyo gabana ina murmushi na ce, "To godiya nake baba, Allah ya ƙara maka lafiya." Ya amsa min da amin yana kallo na fuskarsa ɗauke da yalwataccen murmushi.
Ɗakin ne ya shiru na kimanin minti 2. Kafin na kalle shi a natse na ce masa, "Yanzu idan na kammala cin abinci, za mu je can sashen na Yarima ko?" Ya ce min, "Af, kin ga na manta wallahi, gwara da kika tuna mini. To maza ki kammala cin abincin sai mu je can ɗin." To na ce masa na mayar da hankali gurin cin abincin. Tsab na kammala cin abinci na na fito da kwanukan ya zuwa waje. Bayan na koma ɗakin na tarar da shi a tsaye ya gama shiryawa yana jira na. Ƙuryar ɗakin na leƙa, Tambaya tana zaune a kan darduma da carbi a hannunta tana lazimi. Na ce mata za mu je can sashen Yarima da Baba. Hannu Tambaya ta ɗaga min alamun sai mun dawo. Ko da na juyo ɗakin sai na tarar shi har ya riga ya fita, ya riga ni fita waje. Murmushi kawai ne na bi bayansa. Lokacin da muka je sashen Yariman sai muka samu sashen nasa shiru. Don su Haruna ma a harabar gurin muka same su. Nan yake shaida mana cewa yallaɓai ɗin ne ya ce su fita su ba shi guri sai zuwa anjima su dawo. Wannan al'amarin ne yake tabbatar min da cewa har yanzu yana cikin fishi da abin da ya faru a tsakanina da shi. Mahaifina na kalla a tsanake na ce masa, "Baba, sami guri ka zauna. Bari na hau saman na shaida masa zuwanka." A nitse mahaifina ya sami kujera ya zauna, ni kuma na hau saman da sauri domin na shaida masa zuwansa. Na jima ina nokin ɗin ƙofar kafin daga bisani na jiyo muryarsa ya ce, "Waye?" A sanyaye na ce masa ni ce. Shiru na kimanin minti 5 kafin daga bisani na ji motsin buɗe ƙofar. Na matsa gefe kaina a sunkuye ina kallon ƙasa. Ya buɗe ƙofar, wani irin kallon banza yake watsa min tare da tambayata, "Lafiya?" Kaina a ƙasa na ce masa, "Babana na yi wa jagora. Yana so ku gaisa da shi sannan ya yi maka godiya a bisa abin alkhairin da kai masa. Ya ji daɗin magungunan da ka bashi.
Yanzu haka yana ƙasa yana jiranka. Shiru na ji, bai ce da ni komai ba. A sace na ɗago kaina na kalle shi, sai na ga yana kallon ƙasan gurin. Ajiyar zuciya na sauke a zuciyata na ce, abin ya zo kenan, kallon ƙasa sai ka ce makaho. Mun kai kimanin minti 5 ni da shi a tsaye a gurin a haka. Can daga bisani sai na ji ya ja numfashi tare da saukewa. Ya ce da ni, "Ni bana abin alkhairi don a gode min. Ba ni ne na baiwa mahaifinki lafiya ba, Allah ne ya baiwa babanki lafiya. Don haka shi za ki godewa ba ni ba." Yana gama maganar ya bugo ƙofa tare da rufe ƙofar, inda ya koma ciki ya bar ni a tsaye a gurin. Na jima ina kallon ƙofar ban bar gurin ba. Jikina a sanye na sauke ajiyar zuciya kafin na juyo na baro gurin. Na sako ƙasa na sami mahaifina a inda na bar shi. A gurin da na bar mahaifina a zaune a kan kujera, a nan yake. Shiru na yi ina ta tunanin yadda zan yi na gaya wa mahaifina abin da ya faru kafin daga bisani na yanke shawara. Cikin sanyin murya na shaida masa abin da ya ce. Mahaifina bai nuna damuwa ba, bai kuma ji komai ba, ya ce, "To shikenan Sumayya, babu komai. Dama mafi yawan masu taimako ba sa so a yi musu godiya. Sau tari irin waɗannan mutane za ki ga ba sa so a dame su, musamman ma da godiya. Haka ne, Allah shi ne ya bani lafiya amma kuma shi ne sanadi. Don haka na ɗauki alkawari zan ci gaba da yi masa addu'a har tsawon rayuwata." Jikina a sanye na ce, "Haka ne baba, Allah shi ne abin godiya, addu'a kuma ba za mu daina yi masa ba, tunda shi ne sanadiya kuma shi ne ya taimake mu." To har muka isa gurinmu muna tattauna maganar tsakaninmu. Wannan shi ne yadda ta kasance tsakanin ni da mahaifina bayan mun je gurin Yarima domin mu yi masa godiya. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media a tashar mu ta YouTube. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Haka kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Tana nan a kan shafin YouTube. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku sabon bidiyo.